Matakin da Ado Gwanja ya ɗauka bayan da wani malami ya caccake su da Hamisu Breaker. Sanannen abu ne yadda mawakai da malaman addini suke, musamman malaman addini ba sa yabon mawaƙa domin suna fassara su da lalata tarbiyya. Mawakan kuma suna fassara kansu ne cewa suna tuni da al'ada kuma suna nishaɗantar da jama'a, wasu kuma suna cewa suna wa'azantar cikin waƙarsu. Mawakan dai ba sa zargin malamai, sai dai ana fassara wasu malamai suna wa'azi ne saboda muradin kansu ba saboda addini ba. Wasu malaman suna so su yi fice, sai suna magana akan fitattu. Jiya ne mawaƙi Ado Gwanja ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Instagram inda wani malami yana zarginsa da lalata tarbiyyar na mata, kuma Hamisu Breaker shi ne ke kan gaba wurin lalata tarbiyya a cewar malamin.
Can wani ya gama yayin wai shi Gwanja, yanzu kuma wani Bureka ne ya zo. Tun da Gwanjan nan ya ce sama mata mun yi mun yi su sauko ƙasa, har yanzu abu ya faskara. To yanzu ga wani Bureka yana shirin kareraya mana 'ya'yanmu, yana shirin kareraya mana tarbiyyar yara. Yau rumfar mai aski waƙar Bureka, kasuwa waƙar Bureka, mai sai da makilin waƙar Bureka, magidanta lalatattu a cikin gida waƙar Bureka. An rusa mana tarbiyyar yara kuma yana cikin.
Hakan ya sa masoyansu suka fara zagin juna a fannin comment, inda wasu na cewa bai kamata ana zagin malamai ba, wasu na cewa ya kamata malamin ya tsaya a matsayinsa. Najib cewa ya yi, ka tsaya a matsayinka malam, ya fi ka gaba da baya, banza kawai. Ashraf cewa ya yi, Najib uban waye ya gaya ma ana zagin malamai? Kawai Allah ya yafe mana, komen ɗaci gaskiya ce, bawan Allah idan ba malamai ba da mun taɓe. Najib cewa ya yi, uban uwarka ne ya faɗa min ɗan ɗiyar karya, to wallahi uban uwarka ta yi ma karya, ni dai ba ruwana, ka yi haƙuri. Bayan awa ɗaya da wallafa bidiyon sai mawakin ya cire shi a shafinsa na Instagram. Hasashenmu ya nuna mana cewa mawakin ya cire ne saboda kar ya ja rigima. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.